يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, yau 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 22 ga watan huɗu, shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda muka saba, wannan shi ne majalisi na 11 cikin majalisin tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Khalid bin Walid da yake nan bakin ruwa, Kaduna. Kuma har yanzu muna da cikin suratul Nisa. Za mu tashi daga aya ta 105 daidai na za mu kara maimaitawa. Sai dai kafin nan akwai tambaya guda ɗaya. Bayan sallama ya ce, da Allah mana ka yi kira ga irin mutanen nan da ba sa yin himma wajen bautan Allah farkon azumi da tsakiyarsa sai goma ƙarshe. Mutanen da ba sa ba ibadu muhimmanci sai goma ƙarshe ta zo. To ko shakka babu goma ƙarshe ana son mutum ya ƙara himma, ya ninka ƙoƙarin da yake, domin goma ƙarshe ana iya samun daren da ya ƙadri. Duk alkhairar da ake samu a Ramadan sukan ninku daga a goma ƙarshe. To amma wannan bai nuna cewa ka miƙe ƙafa yin komai kana jiran sai goma ƙarshe. Domin baka da tabbas farko za ka kai goma ƙarshe ɗin. Goma ƙarshe za su iya su same ka baka da lafiya, ko baka da niyyar ma gaba ɗaya. Kuma shi ne neman aljanna baya jira sai goma ƙarshe, tun farkon Ramadan. Yanzu misali ina mutum ce ba zai yi azumi ba sai goma ƙarshe, kaga ya yi da sassafa ko. Haka salloli da ibadoji ma Ramadan gaba ɗaya shi yana da falala. Kuma ibada da za ka yi tun a farkon Ramadan kana buƙatar tana da muhimmanci. Saboda kada mutum ya ce sai goma ƙarshe. So da yawa za ka ga kila ibadun da za ka yi a farkon Ramadan kuma su fi samun karɓuwa wajen Allah fiye da wanda za ka yi a ƙarshen Ramadan. Kuma yanzu yau kwana 10, tafiya ta fara tafiya ko za mu iya rage an ɗauki ɗaya cikin uku, saura biyu cikin uku, wanda biyu cikin uku kuma za ka ga zai sun fi na farkon sauri. Ya kamata mu dage. Ana ta maganganu game da cewa Ramadan dama ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Idan kana da matsaloli tsakaninka da Allah, idan kana da buƙatu a rayuwarka, duka fage ne na Ramadan da za ka ainihin baje kolin ka wajen ganin cewa dukkan buƙatun ka ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kai ƙoƙari ka ga cewa ka ƙara samun matsayi a wajen Allah. Kamar yadda muke bayani, Ramadan ƙarin matsayi za a samu. Kamar ma'aikata ne suna aiki, aka kawo wani kos, aka ce bayan an gama kos ɗin duk wanda ya ci shi da kyau zai samu ƙarin matsayi, albashin shi zai kawo. Haka Ramadan yake. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya daga darajar bayi, matsayin ka a wurin Allah ya ƙara samu. Kada ka yi wasa a ce Ramadan ya zo yadda kake haka kake, matakin da kake ba ƙara musawa ba, wani ba ƙaramin asara ba.
Wajibi ne ɗan adam ya damu da matsayinsa a wajen Allah, ƙaruwa yake ko raguwa yake. Allah sa mu dace. Na sai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم
نعم.
أمن يكون عليهم وكيلا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah. Lallai mu mun saukar da littafi zuwa gare ka bil haqqi, da gaskiya. Saukar da shi da gaskiya aka saukar da littafin. Ma'ana Jibril da ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi, to da gaskiya ne Allah ne ya aiko shi. Shi ma'ana bil haqqi. Bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazala. Sannan kuma Qur'ani ya ƙunshi gaskiya da adalci. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa 'adlan, sidqan fil akhbar wa 'adlan fil ahkam. Dukkan labarukan da suke cikin Qur'ani to gaba ɗaya labarukan Qur'ani gaskiya ne. Mun da kamala ta labari, cikan labari ya zama gaskiya. Dukkan hukunce-hukunce da suke cikin Qur'ani adalci, kamala ta adalci, cikar kamala ta hukunci shine ya zama an yi adalci. Saboda haka ne ta hukuma bainin nasi, mun saukar da wannan Qur'ani dan kai hukunci tsakanin mutane. Bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka. Bayan an saukar da Qur'ani, kuma Allah ne zai manzo Allah nuni da wahayi na bayanin Qur'ani din. Anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Hukunce-hukunce da suka shafi ibadu manzo Allah ne ke bayani. Haka hukunce-hukunce da suka samu mu'amala, suka shafi mu'amala tsakanin mutane, to manzo Allah ne ke bayani. Sai ce bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna. Babu wanda zai yi hukunci ya ce Allah ne ya nuna mun wannan Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai hukunci zaka ce wannan shine ijtihadi, shine gurgurdan abin da na yi ra'ayi da nake gani. Idan na yi daidai to daga Allah ne, idan kuma na yi kuskure daga gare ni ne kuma daga shaitan. Allah da manzon su barranta da kuskure. Al-Imam Al-Hafiz Ibn Mardawayhi da Ibn Jarir Tabari da Muhammad bin Ishaq da sauran malaman tarihi da sira da malaman tafsiri sun haɗu akan cewa wannan ayar ko wayannan ayoyi da ba da karanto sun sauka ne akan wani munafiki da ake ce mai Tu'ma ibn Ubayy ko kuma Bashir da Bishir bin Ubayy, ana mai alkunya da Abu Tu'ma. Ya je ya yi sata a wani gida, ya saki sulke na yaƙi. To da ya je wannan satar, sai ya kasance jakar da sulken yake ko buhun da sulken yake akwai gari a ciki. Saboda da ya ɗauko wannan sulken, sai ya kasance yana tafiya, garin na tafiya. Sai ya kasance ya je sai ya shiga gidan wani bai gudu, sai ya ɓoye ainihin wannan sulken a gidan bai gudu. Da aka zo da shi ana tuhumar shi, da aka zo ana tuhumar shi, sai ce a ba shi ba ne, shi bai sata ba. Har ma ya gaya ma ɗan uwansa ya za a bai shari'a ya sata, alhali ya ga wannan bai gudu shi ne ya sata. Saboda ƴan uwansa har an kai ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwansa suka zo suka ce su an ci musu mutunci, su musulmai ne, amma kawai za a zo a ce wai sun yi sata, alhali ba Yahudi ne ya sata. Saboda suna ba manzon Allah shawara ya tashi ya huɗu ba, ya barrantar da wannan Tu'ma bin Ubayy sarki, ya ce shi ba ɓarawo ba ne, ya tabbatar da cewa shi mutum arziki ne, kuma a kamo wannan ba Yahuda a yanke mai hannu dan shi ne ɓarawo. Dan an bi sawun ma garin da aka yake diga ko yake zuba a an ga garin ya ƙare a gidan bai Yahuda. Suka bai ne ya sata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hukunci da abin da ya bayyana gare shi. Saboda manzon Allah ya aiko shi da ne koyi shi. Idan aka kawo rigima kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ko yaushe ba ne ake yin wahayi a ce wani yana da gaskiya, wani bai gaskiya.
Manzo Allah abin koyi ne. In an ce wahayi za a dinga mai yin shari'a, to su kuma alƙalin da su zo baya kuma fa ya za yi? To sai aka bar manzo Allah yana hukunci da abin da ya bayyana gare shi. Yasa hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim ta hanyar Ummu Salma take cewa wata rana ta je hayaniyar rigima, sai manzo Allah ya fita zai yi shari'a, sai ce ala innama ana bashar, ku sani ni mutum ne, wa innama aqdi bi nahwi ma asma. Nan kawo min rigingimu, to nakan yi hukunci ne gwargwadon abin da na ji. Wala alla ahadakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. To zai yi a kawo rigima, a kawo shari'a, sai ya kasance wani daga cikin ku ya fi daɗin baki, ya fi iya zance fiye da wani. Wani bai da gaskiya, amma in ya rangado ma zance sai ka ce wannan shine mene? Shine mai gaskiya. To wani zubin mutum zai zo ya daɗin baki. Yasa alƙali wani zubin ana so ya zama yana duba da kyau. Alƙali bai jin tausayin kuka, ta kawo ƙarar mijinta, tana kuka har da shishika, sai wani na kusa da shi ke cewa ran alƙali ya daɗe, kai matan nan fa an zalunce ta. Ki kaga da take kuka ko ya ce a kada kukan ta ya baka tsoro. Fa inna ikhwata Yusufa ja'u abahum isha'an yabkun. Ai ƴan uwa Annabi Yusuf ba da suka je suka yi abin da suka yi, dawowa suka yi suna kuka, amma kuma ai laifi suka yi ko? Saka dan mutum ya zo yana kuka bai nuna cewa yana da gaskiya. Mutum zai iya zuwa ya laifi kuma ya fashe da kuka. Saboda haka manzala yake cewa wani zubin wani mutum zai iya zuwa da daɗin baki ya tsara zance sai a ɗauka shi ne mai gaskiya. Ya ce to fa aqdi lahu, sai in mai hukuncin cewa shi ne mai gaskiya, in ma wani haƙƙi ne in ɗauka in bashi. Faman qadaitu lahu bi haqqi muslim, duk wanda na yi mai hukunci na ɗauki wani haƙƙin musulmi na bashi, fa inna ma hiya qit'atun minan nar, to ya sani wuta na yanko na bashi, falyahmilaha aw liyadharha, in ya ga dama ya ɗauka, in ya ga dama ya bari. Saboda ya kamata mutane su sani cewa hukuncin alƙali baya halatta ma abu. Idan abu ba naka ba ne aka je kotu sai kai winning, to wannan winning din da kai fa bai sa abin ya zama ne, bai zama halal ba, yana nan a matsayin shi na haram. In alƙalin bai sani ba ran tashar kiyama sai ka biya. Dan wani zai ce to ai tunda alƙali ya ce nawa ne shikenan nawa ne. Hukuncin alƙali baya canza hukuncin Allah.
Sai dai za a iya ba alkalin shi ya zama yana da uzuri in ba da ganganye ba. Saboda kamar Allah da aka zo a gaya mai cewa an bi sahun gari, kuma an ga gari ya kare a gidan Bayahudi, kuma shi wannan ba barawo ba ne, kuma suna son manzo Allah ya tashi cikin masallaci yayi bayani, ya ba wannan tu'uma din kariya. To har manzo Allah yana shirin haka, sai ga ayoyi sun sauka za su tona mu wannan munafikin asiri. Duk da Bayahudi ne, kaga musulunci bai zalunta kowa ko Bayahudi ne bai halatta a mai shari'a ce yayi sata alhali bai yi ba. Allah ce inna anzalna alayka kitaba bil haqq, mun saukan ma da wannan littafin da gaskiya, litahkuma bainan nasi bima araka Allah, dan kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin nuna maka. Sai ce wala takul lil kha'inina khasima, kuma kada ka zama khasiman, mai yin husuma, mai jayayya ga masu ha'inci. Wannan khasim din fa'il ne bi ma'ana fa'il, mana kada ka zama kai ne lauya na masu ha'inci. Mutane sun yi ha'inci, ka zama kai zaka musu lauya, ka ba su kariya. Sheikh Nasiruddin Nasir Sa'ad yake cewa wannan ayar tana nuna cewa husuma ga makaryata ko kuma niyaba anil mubtil, ka zama kai ne wakilin mutum da ka tabbatar ƙarya yake, haramun. Kamar mutum yana aikin lauya, lauya ya halatta a musulunci, wanda ba zai iya zuwa kotu ba saboda bai san yadda ake zuwa kotu ba, bai san yadda ake magana a kotu ba, bai san ko yana da gaskiya, wani ba zai iya ba. Ya ɗauki wani wanda yake yana da ilimi zai iya zuwa kotu ya kwato mai haƙƙinsa, babu laifi. To amma musulunci bai ba da dama ka tsaya ba mutum ba a ita shari'a ka san ƙarya yake, wannan haramun ne. Kuɗin da ya baka haramun ne, in ka je ka tsaya mai kayi haram. Ina fata an gane. Domin wasu lauyoyin su sun fi son ma shari'ar ƙarya, sun fi son a ce baka da gaskiya, to za su fi cin kuɗinka da kyau. Amma kana da gaskiya za a yi a gama ko, amma aka ce baka da gaskiya to za ka fi ba su kuɗi da kyau, su kare ka da kyau. Sun san duk wasu lungu da za su shiga, alal akalla ko ba a yanke hukunci ba dai a tsawaita shari'ar, ta yadda ɗayan in ba mai kuɗi ba ne ce ya gaji ya yi Allah ya sako, shi ke ya daina zuwa. Ka san wata shari'ar ana tsawaita ta ne saboda kai ka ce ka gaji, kullum kana da baka so ka ce ka zo kotu kai awa 3, a ce an daga su bayan wata 3, ai ta ɗagawa har ka gaji ka ce kai na haƙura. To haramun ne. Sannan kuma wannan mafhumin ayan yana nuna cewa ya halatta mutum ya tsaya ma wani wanda yake mai gaskiya ne, ko kuma bai bayyana gare ka, bai bayyana a gare ka ba. Ba dole ba ne in mutum ya kama shari'a a matsayin ka na lauya sai ka tabbatar mai gaskiya ne. A inda bai bayyana cewa makareci ba ne, to zaka iya ɗauka kai bincike ka ainihin taimaka mai. Allah ce manzo Allah wala takul lil kha'inina khasima, kada ka zama khasim, ma'ana mai jayayya ko mai tsayawa ga masu ha'inci. Wastaghfirillah, ka nemi gafarar Allah. Inna Allah kana ghafurar rahima, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Me yasa ka ce manzo Allah ya nemi gafarar Allah? Saboda dan abin da yi niyya ya tashi ya ba wancan kariya, ya kuma ce a kira ba Yahudan nan a yanke mai hukuncin sata. To dan wannan himmatuwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shine Allah ce yayi istighfari. Ina fata an gane. To da wannan ne wasu malamai suke cewa yana cewa annabawa suna yin laifin da za a ce su istighfari kenan, domin ba a yi istighfari sai an yi laifi. Ina fata an gane. To malaman musulunci sun kasu gida biyu. Akwai kashi na farko sun yi ijma'i gaba ɗaya kafin kasu kasu cewa annabawa ba sa yin babban laifi. Wannan bil ijma al-kaba'ir kenan ko manyan laifuffuka, annabawa suna da isma, suna da kariya daga Allah, annabi baya saba ma Allah babban sako. Ina fata an gane. Sannan ba sa yin ƙaramin laifi, shi ma bil ijma, an yi ijma'in cewa ba sa yin ƙaramin laifin da yake nuna rashin mutunci. Akwai laifin da ƙarami ne amma yana nuna rashin mutunci, me shi bai da mutunci. Kamar mutum ya saci gwangwanin siga, siga gwangwani ɗaya, kaga wannan laifi ne ƙarami misali, amma mai mutunci ba zai yi shi ba, ko ɗan ƙwange ɗan ƙarami. To inda suka samu saɓani, shin annabi zai iya laifi ƙarami abin da ake ce masa sagha'ir ko ba zai ba? Jamhurin malamai sun ce annabawa ba sa laifi ƙarami, ba sa laifi babba, ma'sumuna min al-khata. Domin Allah ya ce ulaika alladhina hadahumullahu fa bihudahum muqtadi, ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kai tsaye Allah ya ce ai koyi da annabawa. To in zai yi su yi ƙaramin laifi, to da sai an yi katanga, ku koyi da su amma banda kaza da kaza. Amma tunda ce ai koyi da su kai tsaye, to wannan yana cewa ba sa laifi, ba sa ƙaramin laifi kuma ba sa babban laifi.
Amma wasu malamai suka ce in mun duba Qur'ani za mu ga akwai itab, akwai ɗan zargi da Allah ke ma annabawa akan sun yi kaza, har ma su ce sun tuba, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hatta a hadisin ceto, nan je wajen Annabi Musa zai ambaci laifinsa, nan je Annabi Musa, Annabi Ibrahim, duk kowane annabi zai ce ga laifin da yi, Isa ba zai iya ceto ba. To sai wasu malamai suka ce annabawa sukan iya yin ƙaramin laifi amma da sharadi ba sa tabbata a kansa. Ina fata gane, da sun yi za a ankarar da su sai su tuba. Suka ce hikimar da ke cikin haka saboda su samu darajar masu tuba, domin Allah ya ce inna Allaha yuhibbu tawwabin, Allah yana son masu tuba. To idan baka yi laifi ba za ka tuba. Wani zubin Allah yakan daga darajar bawa sakamakon tuba. A cikin ibadu da Allah yake so, babu ibadar da Allah yake so kamar ibada ta tuba. Allah yana farin ciki da tuba. Babu ibada da aka ce Allah yana farin ciki da ita kamar bawa ya tuba. Manzo Allah ya babu misali, ya ce kamar yadda ɗayan ku yake farin ciki lokacin da dabba shi ta bace a daji, abincin shi yana kan dabbar, abincin shi yana kan dabbar, ya tabbatar da cewa mutuwa zai yi, sai ga dabbar ta dawo. Farin cikin wanda ya tabbatar da mutuwa sai kuma ya samu rayuwa, ko ya sadakar mutuwa zai yi sai kuma ya samu tsira. To Allah yana farin ciki fiye da wannan idan mutum ya tuba. To yasa wasu suke cewa Allah yakan jarabi annabawansa da ƙananan laifuffuka sai su sauri su tuba, sai tubar ta zamto ta ƙara musu daraja wajen Allah, sai darajar su ta ƙara sama wajen Allah, saboda dama Allah yana son masu tuba. Ina fatan gane. Amma dai zancen da yafi ƙarfi, annaba ba sa laifi, ba sa ƙarami, ba sa babba, sai dai sukan yi ijtihadi. Ina fata gane. A wannan ijtihadin ne sai Allah ya ce musu da ba haka suka yi ba da shi yafi. Afallahu anka lima azinta lahum, ko hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Duk sun ga Allah yana zargin wani annabi, me yasa kai kaza? To annabin yayi ijtihadi ne. Sai Allah ya ce a da ba kaza akai ba, to da hakan shi yafi. Abinda wani zai iya zama aikin lada ne, idan annabi yayi wani zaman sai ya zama abin zargi, domin daidai matsayin mutum to daidai matsayin yadda ake ganin bai kamata yi wani abu ba. Suna cewa hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Wani zubin bayan Allah na ƙwarai abin da za su yi su suna neman lada, to wanda suke sama da su in sun yi su sai su za su nemi ainihin gafara ne. Mana akwai abin da za ka kai a gurinka in kai ne kai cewa za ka kai aikin lada, amma idan annabi ne ya yi ko wani babban bawan Allah na ƙwarai sai ya yi istighfari, saboda a matsayin shi bai kamata ya wannan ba. Ina fata gane. Ko a matsayin mu'amala da mutane, akwai mutum da zaka ce a matsayin yadda muke da kai bai kamata kai haka ba, inda wani ne ba kai bai babu komai, kila ma sai a gode mai ko, amma kai matsayinka ya wuce ka abin nan. Kamar mahaifiya ce da ɗanta misali, azumi ya kama sai wani wanda ba ta da wani alaka da shi tun daga farkon azumi har ƙarshen azumi, abin da ya haɗa su da ita shine 1000. Za ta gode mai ko? Ko ba ta gode mai ba? Za ta gode mai. Amma nan ta ne kama da 1000 da azumi fa, za ta zarge shi, a ce yanzu kai daga azumin har farko har ƙarshe 1000 za ka bayar. Kaga ai ba laifi bai da ba da 1000 ko, amma matsayin shi ya kamata ya ce ya yi mene, ya yi abin da ya fi haka. Inda wani ne ya yi wannan gode mai za a yi, to amma shi sai a zarge shi. Wannan misali shine abin da suke ce ma hasanatul muqarrabin, hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Yani bayan Allah na ƙwarai abin da za su yi a ce a ba su lada, to idan manyan bayan Allah ne wanda suke kusa kusa, to su in sun yi ma sai a nan zarge su. Yasa hatta magabata suke cewa da yawa irin sallar da muke yi mu ce assalamu alaikum muna ganin za mu samu lada, su magabata in sun irin wannan sallar tuba suke ga Allah. Wannan sallar sai dai ka tuba. Yasa ko sallar magama sai mu istighfari ko? To akwai ibadun da muke yi mu muna ganin lada za mu samu, amma magabata in sun yi suna ganin laifi suka yi, saboda ya kamata su wuce nan, matsayin su ya wuce nan. To shine Allah ya ce manzo Allah wastaghfirillah, ka nemi gafarar Allah, ba wai dan yayi laifi ba ne, a matsayin shi dan tunanin da yayi aka zo aka gaya mai cewa wannan ba barawa ba ne, ga barawan can. To shine Allah ce ka nemi gafara. Inna Allah kana ghafuran, Allah mai gafara ne. Lafazin ghafur ala wazni fa'ul yana nuna gafarta laifi ko mun girman sa. Akwai ghafur, akwai ghaffar. Ghaffar gafarta laifi duk yanda ya maimaitu, ina fata an gane. Ghafur kuma gafarta laifi duk yanda ya girma. Wasu akwai bambanci. Akwai wanda zaka ga yakan iya gafarta ma In ka mai ƙaramin laifi, ka ja mai asarar 1,000, 1,500, 3,000, 5,000, zai kau da kai. Amma ka ɓaro mai asarar 100,000, asarar miliyan 1, zai ce ba zai iya ba ko? Asarar ta yi yawa. Kaga wannan ba ghafur ba ne. Ina fata an gane. Amma shi Allah ghafur ne. Duk yanda laifi yayi yawa, yayi girma, ko ya taɓo sama, Allah zai iya gafarta shi wala yubali. Allah ce, manzo Allah ce a hadisul qudsi, Allah yana cewa walau balagat dhunubuka anana sama thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Inda zunubanka za su taɓo sama saboda yawa, sai ka ce na tuba, a gafarta min, Allah ce zan gafarta ma, ban damu ba. Ba ma wani babban aiki ba ne a wajen Allah. Allah yana son ya gafara, saboda laifi bai ma Allah yawa. Yasa yana daga cikin laifi ma ka yi laifin da kake ganin ya fi ƙarfin Allah ya gafarta shi. Wannan muna nama Allah zato ne. An gane ko? Babu laifin da ya fi ƙarfin Allah ya gafarta shi, ko mun yawan shi. Yasa wa Abu Nawas yake cewa ya rabbi in azmat zunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zam. Ya Allah, duk yanda laifi na yayi yawa, yayi girma, to afuwarka ta fi shi girma. Gafarar Allah ta fi duk wani laifi, laifin duniya gaba ɗaya Allah zai gafarta shi wala yubali. Ina fata an gane. Law ataitani bi qurabil ardi khati'a la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Ina zaka zo mun da cikin ƙasa na laifi, to shi kuma Allah ce in ka tuba sai in zo ma da cikin ƙasa na gafara. Shine ma'anar gafur, mai gafarta laifi ko mun girman sa, Allah gafarta mana. Sai kuma Ghaffar, shi kuma duk yanda laifin ya maimaita, yau kai ka ce na tuba, a ce a gafarta ma, gobe ka ƙara na tuba an gafarta min, ko za ka yi ka sau 100, in ne daga sai za ka ce astaghfirullah, Allah zai gafarta ma. Mutum ne yake daga kafa sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, in ga mutum laifi ya ce ba komai, gobe ma ka ƙara ba komai, jibi kuma ka ƙara ba komai, gatan ka ƙara zai ce kai abin naka ya zama ganganci. Sai ce to yanzu kuma sai na ɗauki mataki a kanka. Amma Allah ya ce duk sanda kai laifi, wa inni la ghaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah baya gajiya. Abin da ake so dai in kai laifin ya kasance sanda kake tuba din da gaske kake. Saboda inna Allah kana ghafuran, kuma sai ce rahiman. Ghafur daga ghafur ne, zai lulluɓa laifin. Duk da wasu malaman suna cewa al-maghfira shine a lulluɓa laifi. Eh haka ne, amma ba shi kadai ba ne ma'anar maghfira, domin maghfira daga al-maghfar. Maghfar ita ce hular kwano da ake sawa, ta yadda in an harbe ka ba za ta samu kanka ba. Kaga ta lulluɓa kanka ko? Amma hular kwano lulluɓa kai kawai take yi, ko tana lulluɓa kai kuma ta kare kai? Ta lulluɓa kai ta kuma mene? Ta kare kai. To shine wannan gafara. Allah zai lulluɓa laifin, sannan matsalolin da laifin zai haifar sai a kare ka da shi. Ina fata an gane. Dan laifi yana haifar da matsaloli iri-iri. Ibn al-Qayyim cikin littafin shi Adda'u wad-Dawa ya ambato matsalolin da laifi yake haifarwa. Yana kawo kaza, yana kawo kaza, yana kawo talauci, yana kawo kunci, yana kawo damuwa, yana kawo kasala, yana kawo rashin ansuwa gurin mutane, yana kawo matsaloli iri-iri, yana kawo kai ta rigima da iyalanka. Ina fata gane. To in Allah ya ce ya gafarta, bi ma'ana ya lulluɓe laifin, ghafarahu ay satarahu wa waqa sharrahu kenan. Ya lulluɓe laifin sannan kuma ya kare ka daga sharrin da laifin zai iya haifar ma. Ina fata gane. Rahiman, sannan kuma zai ma rahama. Rahamarsa zai datar da kai zuwa ga aikin alkhairi da zai wajabta ma lada. Wannan shine hakikanin haɗa tsakanin ghafur da rahim. Ghafur an kare ka daga sharrin laifi. To ai bayan ka tuba kuma, daga cikin alamun tuba ingantacciya shine bayan ka tuba aga kuma ka gyaru, ka fi da inganci. Bisa idan mutum ya tuba akwai mudu da ake gane tubar ta amsu. Mudun shine da na tuba to na ƙara ƙaimi wajen aikin alkhairi, na ƙirƙiri sababbin aikin alkhairi da da ba na yi. Eh haka ne, to tuba ka ta amsu kenan. Domin da kafin ka tuba laifin ya hana ka aikata kaza. Daga cikin shu'umcin laifi yana hana ka aikin alkhairi. To gafur sai Allah ya gafarta laifin, rahim sai ya datar da kai wajen ayyukan alkhairi. Daman sallar tarawih da ba a yi da kai laifin ka ne yasa. To in ka tuba sai ga yanzu ana iya tarawih da kai. Rashin zauna ka karanta Qur'ani da baka iya yi, da ka fara Qur'ani karatun Qur'ani sai ka ji kana hamma, kana gingedi, laifi ne. In ka tuba sai ga garau kana iya karanta Qur'ani. Baka iya zuwa inda ake tafsiri ko bayanin Qur'ani, da ka zauna sai ka ji kamar ana tsungulinka, ka a takure.
To in ka tuba sai ka ga ba inda kake so ka zo da kamar masallaci. Da kai marwaci ne, hannunka a kankame ki, baka iya ba da ko sisi. To in ka tuba sai ga kana iya bayarwa. Shine ma'anar gafurar rahima. Sai Allah ce wala tujadil anil ladina yakhtanuna anfusahum. Kai ya Rasulullah, wannan ana magana da manzon Allah, amma hukuncin ya shafi dukkan al'ummarsa. Wala tujadil, kada kai jayayya, mana kada ka tsaya ma anil ladina yaktanuna anfusahum, kai jayayya game da waɗanda suke yaudarar kawunansu, suke ha'inta kawunansu. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Allah fa baya son wanda ya kasance mai yawan ha'inci, athiman kuma mai laifi. Ba su ka tsaya ka tabbatar mutum mai laifi ne ka tsaya mai. Kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai riga ya zartar da hukuncin ba, ya fara shirye-shirye ne, amma Allah ya ce kada kai haka. To ina ga wanda sun tabbatarwa da mai laifi ne, amma su suna ba su kariya ko a kotu, ko kuma mutumin da ya tabbatar da shugaba wani azzalimi ne, amma ya shiga gidan rediyo ta kare shi, ya ce ai bawan Allah ne. To duk wannan ya shiga ciki. Duk wanda ka san mabarnaci ne, ba a ce dole sai ka zo ka ce mabarnaci ba ne, to amma wajibi ne ka kama bakinka da yaban mabarnaci. Duk wanda ka san mabarnaci ne, azzalimi ne, kada ka kuskura ka yabe shi, ko ranka ya daɗe bai halatta ka ce ma azzalimi ba. Al-Hasan al-Basri yake cewa man da'a li zalimin bil baqa faqad ahabba an yusalla. Duk wanda ya ce ma azzalimi ran shi daɗe, to kuma yana so a saba ma Allah ne. Yana zalunci kace ranka ya daɗe, ran shi ya daɗe ya ci gaba da saban Allah kenan ko? Ran shi ya daɗe ya ci gaba da zalunta talakawa, ba haramun ne. Balantana kuma ka shiga ka mai fenti ka gyara shi. Balantana ka tabbatar mutum azzalimi ne ya je kotu ka ce kai ne lauyan shi. Duk wannan ya shiga wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum. Kada ka je kai jayayya, ka ba da kariya ga masu ha'inta kansu, domin inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Allah baya son wanda ya kasance mai yawan ha'inci, mai yawan laifi. Yace yastakhfuna minan nas. Su irin wayannan mutanen zaka ga suna ɓoye wa mutane, ay yastatiruna haya'an minhum wa khawfan min darrihim. Suna ɓoyewa in za su saba ma Allah saboda suna kunyar mutane, suna tsoron mutane su cutar da su. Wala yastakhfuna min Allah, amma ba su ɓoye ma Allah, ay la yastahyuna minhu, ba sa ɓoye ma Allah. Wa huwa ma'ahum, alhali Allah na tare da su, ay huwa alimun bihim muttali'un alaihim, Allah ya san halin da suke ciki, ya'lamu sirra wa akhfa. Kaga wannan shine babbar rashin kunya ke. Yasa manzo Allah ce innal haya'a min al iman, ko kunya yana cikin imani. Yanzu ga mutum duk sakarcin shi, in ya ga sarkin shi a guri sai ga ya daidaita sahu, sai ga ya gyaggyara. In ya ga wani ogan shi sai ga ya gyara. Duk je abin mutum zaga akwai abubuwan da yake yi yana jin kunyar mutane su gaje suna yana yin wani abu. Amma ya samu kanshi a lungu ko garin da ba wanda ya san shi, sai ga yana abin da ya ga dama. To wannan ja'ala Allah ahwana an-nazirin ilayhi kenan. Ya sanya Allah shine mafi wulakancin wanda yake kallon shi. Bi ma'ana ya fi girmama kallon mutane fiye da kallon mene? Kallon Allah. Kaga wannan ya isa ya zama laifi. Ya isa ya zama laifin da Allah zai mutum azaba. Yasa kada ka kuskure ya zamto kana koyewa ka saba ma Allah, amma an ka fito fili ka nuna kai mutumin ƙwarai ne. Kamar ka fi girmama mutane fiye da girmama mene? Allah. Idan ka yarda Allah yana ganin ka, to wannan ba karamar rashin kunya ba ne. Idan kuma ka ce baya ganin ka, to kai ba musulmi ba ne kenan. To amma za ga mutum musulmi ne, ya da yayi imani cewa duk inda ya shiga Allah na ganin shi, Allah yana ganin kowa, yana jin kowa, amma kuma sai ga yana koyewa mutane baya koye ma Allah. Dan Allah wa ya kamata ka koye mawa? Mutum bai mallaki ya azurta ka ba, bai mallaki ya talauta ka ba, bai mallaki ya baka lafiya ba, bai mallaki ya hana ka lafiya ba, bai sai ce ka mutu ba, bai saka ce ya ce ka rayu ba. Mutum bai mallaka ma ko da mithqala zarra ba, amma kana jin nauyin shi, kana jin kunyar shi. Amma Allah subhanahu wataala shi ya halice ka, shi yake baka iska, shi yake baka lafiya, shi yake baka ruwan da zaka sha, shi yake baka abincin da zaka ci. Rayuwarka gaba ɗaya duk wani alkhairi da ka gani daga Allah yake, amma ce shi ba ruwanka da shi, da ya ganka da kai ya ganka duk ɗaya. In ka ga kana wani ɓoye-ɓoye to mutane suka ganka. To ya kamata mu kan mu hisabi, mu kan mu hisabi, mu yi ƙoƙari mu ga cewa ɓoyen mu ya fi bayyanan mu kyau. Ɓoyen mu ya fi mene?
Haka sahabban manzo Allah suke. Lokacin da ake tambayar Usman bin Affan sanda mutuwa ta zo ma Abubakar Siddiq, me ra'ayinka game da Umar? Yace Umar, ya ce eh, ai wannan bayyanan shi, boyen shi yafi bayyanan shi kyau. Duk yanda kake ganin shi mutumin ƙwarai, to in ka gan shi a ɓoye kuma yafi zama mutumin ƙwarai. To haka ake so ka zama. In sallah kake yi, to sallar da kake yi a ɓoye tafi inganci da kyau da sallar da kake a cikin mutane. In karatun Qur'ani ne, duk wani aikin alkhairi kana da wasu asirrai, wani sirri tsakaninka da Allah wanda duk duniya ba wanda ya sani. Na aikin alkhairi ba na sharri ba. Yasa malamai suke cewa kowa ya dinga ajiya a wajen Allah. Falyakul li ahadikum inda Allah khabi'a. Kowa ya ƙoƙari ga yana da wata ajiya a wajen Allah. Suka ce ya ake ajiya a wajen Allah? Yace shine ka samu wata ibada ka dinga yi duk duniya ba wanda ya san kana yi sai daga kai sai wa? Sai Allah. To wannan ajiya kenan, maganin wata rana ko? Irin wannan ibadan su ne idan ka shiga cikin matsala zaka hararo ka ce ya Allah saboda kaza da ni, ka san cewa duk duniya ba wanda ya san ina yi sai kai. Ya Allah saboda abin da nake dan kai ɗin nan biya min bukatarta. Wallahi zaka sha mamaki. Kaman kyaftawa da bismillah zaka ga buƙatar ka ta biya. Amma mafi yawancin ibadan da kake cikin mutane akwai gauraye a ciki. Wani abin akwai riya, akwai yi dan mutane, akwai kaza, akwai kaza. Amma kana son ibada da kake da tabbas akan ta shine ibada da kake yi daga kai sai Allah. Ina fata an gane. To wannan shine mafi alkhairi. Mafi sharri kuma shine ka zamanto kana ɓoye wa mutane, baka ainihin saba ma Allah a gaban mutane, amma kuma kana bayyana sabo a gaban Allah. Shine ma'anar yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Suna ɓoye ma mutane, Allah kuma ba sa ɓoye ma Allah. Alhali Allah shi yana tare da su, kuma mutane ba abin da za su iya ma. Allah shine yake da komai, duk wani alkhairi na hannun Allah. Allah ce wa huwa ma'ahum, alhali Allah na tare da su. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, lokacin da suke shishiryawa da daddare, suke tsara abin da Allah bai yarda da shi ba na magana. Su ƴan uwan wancan U'ma bin Ubayriq din, mitin suka da daddare suka ce abin da za a yi, mu je mu samu manzon Allah, mu ce mai kaza, mu ce mai kaza, saboda dan uwan mu ya kuɓuta. To Allah ya ce Allah na tare da su lokacin da suka yi wannan mitin din, suna shirya abin da Allah bai yarda da shi ba. Wallahu bima ya'maluna muhit. Sai Allah ce Allah ya kewaye abin da suke aikatawa. Duk yanda ka ɓoye ba a ɓoye ma Allah. Allah subhanahu wataala yana kallon kowa. Duk yanda ka shiga lungu Allah yana ganin ka. Sai ya ce ha antum haula'i. Ha antum, ha harfi ne na tambihi, antum mubtada ne, ula'i kuma shine khabar, ko kuma ce ula'i ɗin nan ismul mawsul ne, ai ha antum alladhina jadaltum anhu. Ku waɗannan kuna ganin kuna jayayya ga wayannan mabarnata din. Mutum yayi sata kun zo kun tsaya mai, kun ce shine mai gaskiya. Anhum, game da su wayannan mabarnata din, fil hayatid duniya, a nan duniya. To ga tambaya nan, fa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah. Kaddara kun je kotu, kun yi wani din shari'a, kun iya musu, kun iya lauya. To in an tsaya a gaban Allah kuma waye zai yi lauya? Ran tashar kiyama akwai lauya? Fa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah, wa zai jayayya da Allah game da su ran tashar kiyama? Amman yakunu alaihim wakila, ko kuma wa zai zo ya zama musu wakili a gaban Allah? Idan Allah yana tuhuman wani, yanzu sai ga an kama mutum ana tuhumar shi, amma sai wannan ce na tsaya mai ko a sake shi. To in Allah ya kamo shi zaka yi tsaya mai ran tashar kiyama? In Allah ya kamo shi ya kwashi kuɗin al'umma, sai ka ce Allah ni na tsaya mai, a sake shi tafi aljanna, ni a tuhume ni. Akwai wanda zai iya wannan? Ba wanda zai iya. Amman yakunu alaihi wakila, wa zai iya tsayawa ya zama wakili a gaban Allah? Ba wanda zai iya. Mutum da ba wanda zai iya, to tun a duniya mutum ya ta kansa. Kada ka tsaya ma mabarnaci, nan tashi kamo shi nan tashar kiyama za a hada da kai. Allah kiyaye mu. Sai Allah ce mi
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله.
Na'am.
ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Allah ce wa man ya'mal su'an. To bayan an nuna tsoratawa, to sai kuma aka ba da cewa ƙofa a buɗe take. In mutum yana son ya tuba akwai dama. Wa man ya'mal su'an, duk wanda yayi mummunan abu, ay qabihan muta'addiyan. In an ce su shine mummunan abu wanda zai bata ma wani, ya su'u bihi ghayrahu. Laifin da ka saba ma Allah kuma ka munanta ma wani.
Aw yazlim nafsahu, ko kuma ya zalunci kanshi. Shi kuma laifin da kai ne kawai ka zalunci kanka, bai shafi kowa ba. Ka san akwai laifin da zaka yi ga saban Allah ga kuma bata ma wani rai, ko akwai laifin da zaka yi kuma kai ka zalunci kanka. To duka bin sun mai astaghfirullah, bayan yayi laifin daga baya nemi gafarar Allah, yajidillaha ghafuran rahima, zai samu Allah dama yana nan yana jiran shi. Allah yana nan a matsayin shi na mai gafara, rahiman, mai kuma jin kai. Mun yi bayanin ghafur da kuma rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Ahmad da Abu Dawud yana cewa ma min muslimin yudhnibu dhanban, babu wani musulmi da zai yi wani laifi, thumma yatawadda'u, ya tashi ya alwala, fa yusalli rak'ataini, fa yusalli rak'ataini, raka'a biyu, thumma astaghfara, thumma yastaghfirullah lidhalika dhanb illa ghafara lahu, sai ya nemi Allah ya gafarta mai wannan zunubin, face Allah ya gafarta mai. Ina fatan gane wannan sallah na cikin sallah ta istighfari. An mutum ya samu dama ya yi ta, to Allah zai gafarta mai. Kai in ma baka yi sallar ba, in dai kai laifi, to ka nemi gafarar Allah. Allah yana son masu yawan istighfari. Kullum dan adam cikin laifi yake, saboda ka ya zama kullum cikin istighfari. Sai Allah ce
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Allah ce wa man yaksib ithman, duk wanda ya damfari wani laifi, ya je ya aikata wani laifi, ithman laifi, fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, to ya sani yana wannan laifin ne akan kansa, ba wani yake mawa ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra, laifinka kai kadai zai shafa a lahira kenan. Amma a nan duniya laifin mutane idan yayi yawa yakan iya shafi wanda babu ruwan sa. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku tsoraki fitinar da ba za ta tsaya ba, ba za ta shafi wanda suka yi zalunci a cikin ku su kadai ba. Wannan abin da ya shafi duniya kenan. A duniya wani zai iya jamu wani, amma a lahira to ba wanda zai jamu wani, kowa laifin shi zai ɗauka. Fa inna ma yaksibuhu ala nafsi, akan kansa bala'in laifin zai kare. Allah kiyaye mu. Wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance alim ne, masani ne. Allah ya san komai. Alima ma yakana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kayfa yakun, wa kadhaka ya'lamu ma yakunu gadan wa ma qad kana wal mawjud fi dhal ali, wa kadhaka amrun lam yakun law kana kayfa yakunu dha imkani. Allah ya san abin da ya faru a da can, da da bata da iyaka. Ya san abin da ke faruwa a yanzu, ya san abin da zai faru nan gaba. Abin da ma Allah ya kaddara ba zai faru ba, inda zai faru ya san zai faru. Ina fata an gane. Hakiman kuma Allah mai hikima ne. Sai Allah ce ne
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man yaksib khati'atan, duk wanda ya aikata khati'a, mummunan laifi, wanda yake khati'a shine laifin da zai iya zama, zai iya yiwa da gangan kai, zai iya yiwuwa kuma da kuskure ne. Au ithman, ko kuma laifin da shi daman da gangan ne. Saboda ka khati'a da ithman suna da dan bambanci. Khati'a shine laifin da kai laifi ne, yana da fuska biyu, zai iya ɗaukar da gangan, zai iya ɗaukar da mene, da kuskure. Wannan shine khati'a. Ithman kuma shine laifin da yake daman da gangan ne. Isa Annabi Ibrahim yake cewa rabbi rabbi ya rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin, ko bai ce rabbi ighfir li ithmi ba, sai ce khati'ati, laifin da na yi ko da ban sani ba. To wanda yayi laifi sawan da gangan ne ko ba da gangan ba ne, thumma yarmi bihi bari'a, sannan sai ya jefi bari'an wanda yake kubatacce ne, bai ji ba bai gani ba, mutum ya je ya laifi sannan ya ce wane ne, kamar yadda wancan ya yi sata ya ɗauko abin ya je ya sa a gidan wani. Akwai masu haka ko? Kamar yara 'yan makaranta wasu na haka, mutum ya yi sata sai sa a jakar wani. In an zo ana kaca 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 sai a ganta a jakar wani. Shi kuma wani ba shi ya sa ba. In kuma abu ya lafa ba wanda ya sani, dama ya san inda ya aje kayan shi. In an tashi kamawa ba shi za a kama ba, in kuma ba a kama ba to shi zai ɗauki.
Kaga wannan ya zama laifi biyu kenan ko? Ga laifin sata kuma ga laifin yi ma wani mene sharri, inda tsautsayi kuma sai a yanke mai hannu. Kaga ka yi sata kuma ka ɓata sunan wani, kaga wannan mummunan abu ne. In mutum ya laifi to ya tsaya ya ɗauki nauyin laifin, kai ya ƙoƙarin kuma ya yarba ma wani kashin kaji. Isa Allah ce summa yarmi bihi bari'a, sai ya jefi wanda bai ji ba bai gani ba, shine bari. To duk wanda ya haka faqad ihtamala buhtan, lalle ya ɗauko ƙarya mai yawa a bayansa. Al-buhtan shine ƙarya da ƙage ga mutum ƙarya, wa ithman mubina, da kuma laifi wanda yake a bayyane. Saboda kada mutum ya ma wani sharri alhali kuma ya san shi laifi. Sai Allah ce ne
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم.
Na'am.
وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
Na'am.
وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, ba dan falala Allah ba akan ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa rahmatuhu da rahamarsa ta hanyar da ya sanar da kai gafa abin da ke faruwa, wannan bawan Allah shine barawo, wancan da suka masharri ba shi ba ne barawo. Ba dan wannan falalar ba la hamma ta'ifatun minhum an yudillu, to da wasu ɓangare cikin wayannan mutanen sun yi himmatu sun kusa an yudillu ka su batar da kai, ba wai batarwa ta gaba ɗaya ba, a'a wannan shari'ar da aka kawo maka to da sun karkatar da shari'ar ta yanda a jefi wanda yake bai ji ba bai gani ba, kuma a ba mai ainihin laifi kariya. Ba dan Allah ya ma falala ba da rahama, ya ma wahayi, ya sanar da kai cewa ga haƙiƙanin abin da ke faruwa, to da an barrantar da mai laifi kuma an kama mara laifi. Ina fata an gane. Kamar yadda ke faruwa a duniyar mu, zaka ga wani zubin ga mai laifi amma kuma ba shi ake ma hukunci ba, sai wanda bai ji ba bai gani ba. To amma Allah subhanahu wataala ya kara annabi bai fada ba. Wa ma yudilluna illa anfusahum. Allah subhanahu wataala ya ce to ba za su batar da kowa ba sai kawunansu, domin ko da ka yi hukuncin to laifin ba zai fada kanka ba, zai fada kansu. Saboda idan alkali ya yi iya bakin ƙoƙarin sa ya ga cewa ya yi hukunci ya bi gaskiya, amma shaidun da aka kawo suka yi ƙarya, to shi ba ruwansa. In ran tashin kiyama wannan shaidun Allah zai kama. Wa ma yadurrunaka min shay, kuma ba za su cutar da kai ba da komai, domin kai kayi hukunci ne da zahiri. Kuma daman an wajabta, an bautar da mu ne mu yi hukunci da zahiri da abin da ya bayyana. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, kuma Allah ya saukar maka da littafi shine Qur'ani, wal hikmata da kuma sunna. Sunna ita ma wahayi ce, ina fata an gane. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, kuma Allah ya sanar da kai abin da da baka sani ba. Ashe wannan ilimin na Qur'ani da sunna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san shi ba, bai san shi ba kuma ma bai sa ran a bashi ba. Allah ce kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman. Da baka san me ake ce ma littafi ba, me ake ce ma imani. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa rahmatan min rabbik. Sannan manzo Allah ke rayuwar shi a Makka shekara 40 da yayi, bai taba sa ran ma za a bashi wahayi, saboda abin mai girma ne, bai taba sa rai zai samu wannan ba. Ina fata an gane. Amma da falalar Allah sai Allah ya bashi. Wa kana fadlullahi alayka azim, falalar Allah akan ka tana da girma, ai fi ma allamaka wa an'ama alayka, cikin abin da Allah ya sanar da kai. Imam Razi yake cewa wannan yana nuna cewa Min a'zami ad-dala'il ala anna al-ilma ashrafu al-fada'il wal mataqib. Wannan yana nuna cewa ilimi, a ba mutum ilimi shine mafi girman falala da matsayi da Allah zai ba ainihin wani bawa. Yasa Allah ya ce wa kana fadlullahi alayka azima, falala Allah akan ka tana da girma. Falala Allah ko da Allah ya ba manzo Allah shine ilimi ko? Yasa Allah bai taba cewa manzo Allah ya nemi ƙarin wani abu sai ƙarin ilimi. Ya ce wa qur rabbi zidni ilmi, ka ce Allah ka ƙara min ilimi. Ba inda Allah ce manzo Allah wa qur rabbi zidni mala, ƙara min dukiya. Duk dukiya abin nema ce, amma ilimi shine ya kai matsayin da Allah zai ba manzansa umarni cewa ka ce a ƙara maka ilimi, domin ilimi shine alkhairi ta kowace fuska. Na'am, sai Allah ce
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة.
Na'am.
إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Na'am.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi cikin mafi yawa ko kuma da yawa daga cikin najwahum, gana wanda suke a gana a yi mitin a tattauna. Mafi yawancin ganawa da mutane suke da mitin da suke yi babu alkhairi illa man amara. Da musu wancan ƴan uwan wancan bawan Allah, kaga ai mitin suka daddare ko kace ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Illa man amara bi sadaqati, sai wanda suka zo suka yi mitin ko suka gana suka tattauna dan su ba da umarni ya za a yi sadaka. Wannan ganawa su tana da kyau, mitin ɗinsu yana da kyau. Ashe idan aka kira ka mitin aka ce ka zo mitin saboda a tara kuɗi a yi sai abinci a raba marayu, kada ka ce kai da Allah abin da lokaci. Wannan zuwan ka a ibada ce. Aw ma'rufin, ko kuma suka taru dan su ba da umarni da wani kyakkyawan aiki, aiki na alkhairi na da'a. Aw islahin bainan nas, ko kuma suka taru dan su kawo sulhu tsakanin mutane. Kun ga wannan su ne abubuwa guda uku. Ku haɗu ku tattauna dan ku ba da umarni a yi saraka. Kaga ba da umarni a saraka ya shafi abin da kungiyoyi suke na taimakon marayu. Ai sai an yi mutum ake tara kuɗin ko? Sai a yi kaza, a yi kaza, ga sakatare, ga maji, ga waye. To wannan alkhairi ne. Aw ma'ruf, ko kuma su taru dan su ga cewa sun ba da umarni wani kyakkyawan aiki dan a yi shi, ko kuma sulhu tsakanin mutane. Sadaka amfani gangan jikin mutum kenan ko? A ma'arufin kuma a amfani hankalin mutum da rayuwar mutum. Islahin bayin nasu kuma alaka take tsakanin mutane. Allah ce man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, duk wanda ya aikata wannan, ya zo wajen tattaunawa, wajen da ake mitin, ba komai ya kawo shi ba sai neman yardar Allah. Allah ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, to sada sannu za mu bashi lada, ladar ma mai girma. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. In Allah ce zai bayar ko bai ce mai girma ba ne, mai girma ne ko? Kuma abin da Allah zai ce mai girma, ya girman yake? Ka san shi girma abu ne nisbi. Abinda kai zaka gani mai girma, wani a gurin shi ba mai girma ba ne. Yanzu kaman kuɗi, wani yanzu in yi kyautar 10,000 zai ce kai na yi kyauta fa, 10,000 na bayar, ko baka ba ne? Ya yi kyauta mai girma kuma ya yi gaskiya, domin kira kuɗin shi ba su wuce 50,000 ba. To mai 50,000 ya ba da 10,000, ya ba da mai girma ko? To kaga wannan ce ya yi kyauta mai girma, to daidai yadda yake kenan. Amma irin su Dangote ya ce na yi kyauta mai girma, za ka ɗauka 10,000 bayar? Shi 10,000 a gurin shi ai ba kyauta mai girma ba ce. 10,000 a gurin shi ai kaman kuɗin yaro ne, kuɗin break ɗin yara ne za su je makaranta, ko ba ka ba ne? To kaga yanzu in talaka ya ce na ba da zan baka kyauta mai girma, in Dangote ya ce zan baka kyauta mai girma, kai ka san wancan girman ba kaman wannan girman ba ne ko? To idan kuma Allah ce kuma shi ma zai ba da kyauta mai girma, yaya? Wanda da saman da ƙasan taskaci ta fita kowa, sai Allah ce zai yi kyauta mai girma. Kai ka san kyautar ta gani a faɗa ce, ta wuce jiyan da kake tunani. To wani aiki ne Allah ce duk wanda ya je wajen miti aka tattauna da shi dan ai saraka, Ya kuma dan Allah ya je gurin mitin din, ko dan a yi sulhu tsakanin mutane, ko dan a gyara wani alkhairi, to Allah ce fa sawfa nutihi ajran azima. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ta hanyar Ummu Kulsum take cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa al-kadhabu alladhi yuslihu bainan nas, ba makaryaci ba ne wanda zai yi sulhu tsakanin mutane, fa yanmi khairan aw yaqula khair, ya yada alkhairi ko ya faɗa alkhairi. Qalat, tace lam asmahu yurakhisu fi shay'in mimma yaquluhu an-nas illa fi thalath. Ban ji manzon Allah yana sauƙi game da mutum ya faɗi abin da ba shi aka yi ba sai a guri uku. Al-islahu bainan nas, wajen sulhu tsakanin mutane ya halatta ka faɗi abin da bai faru ba. Wani da wani suna gaba, ka haɗu da ɗaya ka ce wani eh ai wani ya ce in gaida kai, ya ce wallahi shi yana jin kunya ne, yana tsoron kada ya ma magana ka kunyata shi, amma wallahi ya ce shi yana so ku shirya, ai kai mutumin ƙwarai ne. Kaga bai faɗa ba ko? To in kai haka ba kai laifi ba. Shi ma ɗayan in ka faɗo shi ma ka gaya mai haka, da sun haɗu sai ga kowa yana cewa to ai shi ya aiko, tunda shi ya aiko ba matsala. Sai kaga kowa yana ganin wane ne ne musulhu, alhali kai ne ka haɗa su. To wannan ko ka faɗa abin da bai faru ba a nan babu laifi in dai sulhu ne. Warithur rajulu imra'atahu, sai kuma wajen yaƙi shi ma nan babu laifi ka faɗa abin da ba daidai ba ne. A tambaye ku yaya musulmi su nawa ne, ka ce kai ai suna da yawa, sun kai dubu, ya ce wane dubu? To makamai fa, a'a makaman su ai ina ga makaman da suke ciki kuma da ba habba ma duk suna da shi. Ka tsorata makiya Allah ko ba ka ba ne, wannan babu laifi. Sannan sai kuma tsakanin mace da miji, shi ma babu laifi, akwai tafsiri, ina fata an gane. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa ala ukhbirukum bi afdali min darajati as-sa'im wa siyam wa salati wa sadaqa, hadisin Abu Dawud da Tirmidhi. Yace bazan ba ku labarin abin da yafi daraja ba fiye da daraja ta azumi da sallah da sarka na nafila. Qalu bala ya rasulullah, ya ce muna so a ba mu labari. Yace islahu zatal bayn, shirya tsakanin mutane, wattaqullaha wa aslihu zata bainakum, sulhu tsakanin mutane ba ƙaramin alkhairi ba ne. Yace wa fasadu zatul bayn hiya alhalika, ai batawa tsakanin mutane a ce da wani da wani ba a shiri, to wannan ai aski kenan. Yace la aqulu innaha tahliqu ar-ra's bal tahliqu ad-din, ba wai aski da za a aske gashi ba, addinin gaba ɗaya ake askewa. Idan mutum ya zamanto yana yawan gaba da mutane to ya aske addini, baya shiri da wannan, baya shiri da wannan, baya shiri da wannan, to wannan sai ga ya rasa addini shi ba. Allah kiyaye mu. To ka sulhu tsakanin mutane alkhairi ne mai girma. Saboda mitin da ake yi a masallaci ko yan kwamiti ko wata jam'iyya ko wata ƙungiya su ce a zo a yi mitin, alkhairi ne in dai ka je dan neman yardar Allah. Allah ce saufa nutihi ajran azima. Kuma da duk mutum da zaga ɗayan uku ne, ko dai a ce a yi saraka, ko kuma a yi sulhu tsakanin mutane, ko kuma a yi umarni da kyakkyawan aiki. Allah samu dace. Ba za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Form na musabaka yana nan wajen malam, har yanzu ana nan ana amsa, duk wanda yake buƙata zai iya amsa. Allah samu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.